What's up, everyone? Good morning. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan wato tutorial da muke yi akan abin da ya shafi forex. So today we are going to talk about one good platform, one very good platform called tradingview.com. So shi wannan platform ɗin is really very useful to a daily trader, position trader, swing trader, scalper, all these types of traders is very useful to them. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga ɓangaren wato section na wato installation. Sunan shi wannan topic ɗin TradingView installation and purpose. Okay. So ya mutum zai mallaki shi wannan platform ɗin? Yana da matuƙar amfani wajen analysis sabida zai fito maka da abin da ainihin market take yi. Yes, wanda kai ba za ka iya realizing ɗin shi a MetaTrader platform ɗinka ba. Amma using that platform, you will understand exactly what is happening in the price. Yes, because akwai brokers ɗin da suna manipulating, akwai brokers ɗin da basa fito da clear candle ɗin abin da market yake faruwa. Ka gane? Yauwa. So wannan shine, amma TradingView yana fito da exact abin da yake faruwa ne a cikin kasuwan. Candle basa canjawa, amma a brokers suna iya canjawa. Za ka ga wannan candle ɗin dogo ne, amma a other broker kuma sai ka ga cewar ba dogo bane ba. A platform na MetaTrader na kowace broker da irin candle da suke fitowa da shi wanda traders za su na amfani da shi wajen analysis. Amma haƙiƙanin abin da za ka tabbatar na abin da price yake yi shine idan if you use tradingview.com. So if you use tradingview.com, you will understand the real occurrence of price, abin da yake faruwa akan price ɗin nan a wannan moment ɗin da kuma abin da ya faru a baya. Kuma akwai tools daban daban wanda ba ka tsammani a cikin wannan gurin wanda babu shi a MetaTrader, wanda za ka yi analysis ɗin kasuwa yadda ya kamata. So da farko za mu shiga nan Play Store. Za mu shiga Play Store ɗinmu yanzu nan kenan. So da zarar mun shiga, za muyi searching TradingView. Ni da yake ina da shi, amma zan nuna muku TradingView. So sai ka yi searching ɗin TradingView. Ka yi searching TradingView, za ka ga ya fito, gashi nan. Wannan shine. Gashi nan. Mutum ni da yake ina da shi, shi ya sa kuka ga an rubuta open a nan wurin. So in ba ka da shi, za ka ga an rubuta install, then you install. And from that za ka iya zuwa ka yi creating account a wurin, shi kenan. In ka yi creating account, za ka yi creating da Gmail ɗinka da sauransu. So bayan ka gama wannan, ka gama installing, sai ka shiga. So idan ka shiga, a nan idan ka shiga za ka ga abubuwa daban daban, daban daban, daban daban. Ga su nan kala kala, kala kala. A jerin nan za ku ga waƴansu tools nan da ake amfani da su tun daga nan har ƙasa. Ga su nan kala kala ne. Suna nan bila adadin. Saman nan time frame ne wanda duk za mu yi magana a kansu in sha Allah. Nan kuma duka price signals ne, nan kuma candle ne, sai kuma, me zan ce ne? Sai wani indicator haka. So wannan indicator na sa ne saboda kwalliya kawai, ba wai it's not abun nan. Wannan shine kawai. So wayannan dai su ne. So next video za mu shiga deep yadda abubuwan suke, yadda ake technical analysis yadda ya kamata.
Eh, so till then,